Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne zan nuna muku wata babban matsala wadda take faruwa a Play Store, wanda mutane da dama ba su sani ba, kuma ko da a ce sun san suna da matsalar, mutane da dama ba su iya gyara ta ba. To, wannan bidiyon nawa zan nuna maka wannan yanda zaka gyara wannan matsala. Wannan matsala ba komai bace illa wani lokacin zaka iya tashi kawai ka ga Play Store ɗinka ya daina downloading. Kana so ka yi ka yi ka yi ya ma downloading application, sai ka ga ya ƙi downloading, sai dai kawai ya dinga juyawa a matsayin yana so ya ma downloading, amma ya ƙi ma downloading wannan application ɗin. Menene yake sa wannan matsalar? To, wannan bidiyon na idan ka kalla tun daga farko har ƙarshe, zaka ga kan cewa ga abin da yake jawo wannan matsalar, ya kamata a ce ka gyara. Sannan kuma idan ka sani, kai ma sai ka sanar da wasu kan cewa gashi wannan matsalar, ga abin, ga yanda zaka bi, ga yanda zaka bi ka gyara. To, wannan bidiyon na, amma kafin nuna muku, akwai gurin da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zaran da saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku matsalar idan ka shiga cikin Play Store, wani lokacin sai ka ga ya ƙi maka downloading, ka yi ka yi application ya downloading sai ya ƙi, kuma alhalin kana da network, kana da data, kana da komai, amma kai ka kasa gane menene matsalar. To, yanzu abu na farko da zan fara yi, sai mu shiga cikin Play Store. Yanzu nan shine Play Store, kowa ya san shi dama. Sai mu shiga ciki. Kana shiga ciki, a nan gurin ga guri nan, za ga wannan three horizontal lines nan, wayannan guda uku nan, ga su nan wannan, sai ka danna a ciki a kansu. Kana danna zai buɗo maka haka. Yana buɗo maka haka, in ka yi ƙasa ga guri nan da aka rubuta settings nan gurin, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, gashi nan zai buɗe maka haka. To, abubuwa wajen guda uku ne suke sawa kaga application baya yin downloading. Menene abu na farko? Abu na farko shine wannan download, wannan gurin, bari nuna muku shi. Wannan shine matsala ta farko, app download preference. Kun gani, idan ka shiga wannan app download preference ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, idan ka zo ka ga kana da data ya ƙi maka downloading, to za ka ga wani lokacin sai ka ga ya dawo nan gurin, ya dawo over wifi only. Idan ya dawo over wifi, za ka ga duk inda kana amfani da data ka ba zai taɓa yi maka downloading application ba. To, misali in ka gan shi a haka, to duk downloading ɗinka da application za ka ga ba zai taɓa maka downloading ba. Idan ka zo nan ma, shi ma nan wani abu ne wanda ba dole ya dinka yi maka downloading ba. To amma me ya za ka gyara shi? Idan ka zo ka gan shi a cikin ɗaya daga cikin wannan ɗaya, wannan ko wannan, wayan nan guda biyun, ka gan shi ya dawo wannan abin ya dawo kan nan gurin a cikin wayan nan guda biyun, za ka iya samun matsalar kan cewa application din ya downloading. To amma me za ka yi? Sai ka zo ka bar shi akan nan over any network. Over any network zai iya yiwuwa idan kana amfani da wifi ne, kana amfani da data ne, to zai dinka yi ma amfani ya maka downloading application. To sai ka bar shi ana. Amma idan ka samu saɓanin wannan, ba a nan gurin yake ba, to idan yana nan, yana nan, zaka iya sanarwa kan cewa zai ki ya yi maka downloading, downloading ɗinka ba zai yi ba. Wannan matsala ta farko kenan. To, matsala ta biyu kuma, menene matsala ta biyu? Idan ka shigo kaga application ɗinka baya yin downloading, sai idan ka shigo a nan gurin dai still, sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta clear search history. Wani lokacin akwai storage na kan waya, za ka iya gani zai cika, ko kuma search history din kan wannan Play Store din zai cika. Kun san shi ma yana amfani da space ɗin kan memory kan waya. To idan space ɗin da aka yi masa allocating yake amfani da shi ya cika, to zai maka matsalar kan cewa ba zai maka download ba. Sai ka danna kan clear history ɗin nan. Kun gana danna akai. Kana dannawa haka kawai zaka danna. Kada ka danna ba zai nuna maka komai ba, ya maka clearing wayannan a wannan clear search history din, ya maka clearing da ka danna akan nan din haka. To, saura abu na uku. Abu na uku kuma bari na nuna muku shine wannan, bari, sorry, minti ɗaya, bari zan nuna muku yanzu. In ka yo ƙasa, yawwa, idan ka yo ƙasa nan gurin, gashi nan Google Play Store version. Idan ka danna a kai haka, kun ga zai ce maka Google Play Store is up to date, ma'ana ka yi updating ɗinsa. To idan baka yi updating ɗinsa ba, shi ma yana iya baka wannan matsalar kan cewa ba za ka iya downloading wannan kowane irin application a Play Store ba. Wannan su ne matsaloli guda uku da za ka gani yana iya baka. To amma mai barin fara gwada muku da matsala guda ɗaya ta farko wanda mutane za su iya fahimtar abin da nake koyarwa. Yanzu matsala ta farko da na zo na ce nan, wannan na ce app download preference ɗin nan, bari danna a kansa ku gani. Kun ga idan na danna a kai, misali yana kan nan wifi ɗin nan. Yanzu bari mu koma mu ce za mu yi downloading application ku gani. Bari mu dawo baya.
Kun gani, misali sai na zo na danna akan wannan application ɗin. Ga wani application a nan gurin, zan danna a nan. Bari za ku ga me zai dinga yi. Kun ga gashi na danna akai. Idan na danna install, kun ga ina dannawa zai yi ta juyawa, zai yi ta juyawa. Ka ga application ɗin nan naka ya ƙi downloading, ka rasa menene matsalar ka, wannan application ɗin ya ƙi yin downloading. Gashi nan dai yanzu bari ku gani, mu dan bashi ɗan mintuna ku gani. Ba zai taɓa yin downloading ba, kuma ba zai nuna maka akwai alamar downloading ba. Bari mu ƙara danna akan wani application ɗin shi ma ku gani. Yanzu misali ga wani, misali ga wasu marasa nauyi su ma, misali na danna, za ku gani zai ta juyawa, zai ta juyawa, amma me ba zai taɓa yi maka downloading wani application ba. Kuma gashi nan kowa yana gani abin yana yiwuwa a haka. Gashi nan ya ƙi downloading. To menene wannan matsalar? Wannan matsalar idan ka ganta ita ce abin da na nuna maka, wannan abubuwan da na nuna maka guda uku ita ce ɗaya daga ciki. Idan ka duba zai gyara maka wannan matsalar. To amma me wannan mun saka shi ne over WiFi. Idan ba mu amfani da WiFi ba, ba zai taɓa mana downloading ba. To dole sai mun zo sai mun gyara shi. Kun ga har yanzu ya ƙi downloading. Bari mu ƙara gwada wani application ɗin. Kun gani gashi nan haka, gashi nan shi ma wannan ya ƙi downloading. Kun gani gashi nan shi ma dai ba zai downloading ba. Idan ka danna install sai dai ta juyawa. In kuka kula ga gurin nan juyawa kawai yake ta yi, ya ƙi maka downloading. To idan zaka kwana a haka ba zai taɓa yi maka downloading ba. To shine na nuna muku wannan abin, ka je ka canja download app preferences ɗin nan. Sai ka zo misali gashi nan haka, sai ka zo nan saman nan gurin haka, ka danna akan nan wannan horizontal lines ɗin nan guda uku. Saboda wannan yana daga cikin babban matsalar ma da mutane suke fama da ita da yawa, wasu kuma ba sa iya gyarawa. Kuma wannan yana daga ciki babban matsala. Wannan ma yawanci an fi samun matsala a wannan wanda na koyar, wannan abin na farkon. Yanzu wannan kun gani, wannan da na danna akan setting sai na zo kan nan app preference ɗin nan, kun gani wannan, sai in danna akai. Yanzu bari in danna akai. Ina dannawa kamar yadda na ce muku, in dai ba akan nan yake ba to zaka ga sai ka yi connecting da WiFi sannan zai yi. Amma wannan kuma zai amfani da data ka, misali over any network, idan WiFi ne zai yi ma, idan waye zai, kowanne ne ma zai yi maka. To yanzu bari mu koma mu je mu yi downloading ku gani yanzu kuma. Yanzu misali ga wani application mara nauyi, bari mu fara da Candy Crush, shi muka fara yi. Sai mu zo mu danna akan me, akan nan install kamar yadda na nuna muku ɗazu. Sorry, nan gurin bari mu ƙara danna ku gani. Kun ga da juyawa kawai yake. To yanzu bari ku gani. Kun gani gashi nan ya fara downloading. Yanzu kun ga wannan matsala ce ta farko, gashi nan yanzu ya fara yin downloading. Kun ga idan ka ga abin ka yana ma haka, kun ga me, gashi nan downloading ya fara. To amma me network ɗina ne bai da ƙarfi shi yasa baya. Amma gashi nan idan ka duba daga nan, ka duba haka, bari in duba ku gani. Gashi nan nan gurin in ka duba haka, gashi nan nan gurin kun ga gashi nan ya fara downloading. Sannan kuma nan gurin ya kai 2%. Kun gani wannan abu na farko kenan, shi ma yana downloading. Yanzu bari mu koma mu ƙara ɗauko wani application ku gani. Wannan na biyun gashi nan, shi ma bari mu danna install. Kun gani gashi shi ma ya fara downloading. Kun gani idan ka duba gashi nan, kowa dai ya san dama yanda downloading yake. Yanzu zai fara ta nan. Sannan idan ka duba percentage ɗin anan, gashi nan ya fara yin downloading. Network ɗin ne kawai da yake dan yin kaɗan, amma yanzu kun ga gashi haka ya fara downloading. To wannan su ne abubuwa guda uku masu muhimmi. Idan ka fara ganin Play Store ɗinka baya maka downloading, wannan abin ne zaka bi ka je ka gyara. Saboda mutane da dama suna mun korafi kan cewa Madi, kan cewa wannan Play Store ɗin mu mun yi mi downloading application ya ƙi yi. To wayannan abubuwan guda uku su ne. Yanzu bari in muku review ɗin su ku gani, in ƙara tunatar da ku. Abu na farko shine idan ka shiga cikin settings, ka shiga wannan download preference ɗin nan, kun gani, sai ka bar shi akan nan gurin, wai ka bar shi akan nan gurin. Abu na biyu kuma sai mu koma baya shi ma. Abu na biyu sai ka zo kai clearing wannan clear local search history nan gurin, shine zai goge maka idan ya ci wani space storage inda aka yi masa allocating. Idan ya cinye zaka ga application ba zai maka downloading ba idan kai wannan. To abu na uku kuma sai ka zo kai ƙasa, sai ka zo ka duba Play Store version ɗinka. Idan Play Store version ɗinka tsoho ne, to ba zai taɓa yi maka abin da kake so ba. Misali yanzu barin danna akai ku gani. Yanzu ya ce min me, Play Store version ɗina is up to date. Kun gani, Play Store is up to date, ma'ana is updated, ba tsoho bane. To wannan shine hanyoyi guda uku. Ina fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Sannan kuma duk wanda bai gane wani abu ba zai iya mun comment a ƙasa ya ce mun abu kaza bai gane shi ba.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar.
Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na. Shi wannan subscribe din da ka ji muna cewa ku danna mana ba kuma ba ne, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji muna so mu yi muku sababbin bidiyo.